Gidan Alu, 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 gidan Alu. Gidan Alu tsarinsa ya zamo daidai. Gidan Alu gida na kowa ne dai. Gidan Alu mai gyara tarbiya ne dai. Gidan Alu komai ka zo da shi kai dai. Gidan Alu doka suke biya su dai. Gidan Alu, gidan Alu, gidan Alu, Alu. Ka duniya ta zama abin kwatance dai, wani da mata, wani ko yana biɗa shi dai. Talaka mai kuɗi ba su jituwa su dai. Shugabanni, don Allah ku yi halin daidai. Wasu suna neman kuɗi suna Turai, wasu su ‘ya'yansu duk suna Turai. Talaka ya zo a gidansu sun korai. Gidan Alu mai warware dukan komai. Gidan Alu, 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 gidan Alu. Wani gida ne ya tara hakimai sosai, wani gida ne ya tara malamai sosai, wani gida ne ya tara jama'a sosai. Akwai matasa sannan kuma da dattijai. Gidan Alu shi dai manufarsa mai kyau ne. Gidan Alu bai cin zarafin kowa. Gidan Alu bai kushe kishiya ba.
Gidan Alu, gidan Alu, gidan Alu, gidan Alu.
Gidan Alu, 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 gidan Alu. Shi wannan shirin akwai shi da ilmantarwa, kira yake da mabar rayuwar Yahudawa, mu kama al'adodin mu don mu gyarawa, tsare mutunci.
Ma Nura, ɗazu na ga an sako ka gaban mota sai bubbuɗawa kuka, ni ce to ma Nura ta yi daɗi kenan.
Ta yi daɗi gaskiya. Ƙasi ne ni raka nan AGG Mall muka je ɗanyo shopping.
Ok.
Ka san shi ai, Ƙasi abokin nan nawa ko?
Eh, na san shi lalle. To amma wa da wannan babban motar?
Ta babansu ce ma.
Babansu? To amma ni ban san yana wani kasuwanci ba, ko ya shiga gwamnati ne?
Ai baban su Ƙasi yanzu ya shanya kwana. Ka san yana ɗaya daga cikin mutanen da Alu ya taimaka da tallafin noma. To shi da yake yana da burin yin abun. Ka san akwai waɗanda da an ba su kayan, jiran ɗaya suka yi su bar nan wurin da an ka ba su, su su kai kasuwa su sayar. To shi da yake yana da ƙudurin abun, ka san duk niyyar ka Allah zai taimake ka gare ta. To da yake yana da ƙudurin abun, ana ba shi waɗannan kayan sai ya koma gida wurin aiki. To da Allah ya sa cikin noman arziki ne yake, ina mai tabbata ma ɗiba ta farko da an ka ɗebi kankana gona ta sai da an kai kanta uku.
Allahu akbar. Ni ma haka na ga wani professor a Alu TV an azo shi yana magana, yana cewa shi yana mamakin 'yan arewa masu zuwa kudu su zauna da sunan biɗar kuɗi. Ya ce yaushe na ga arziki Allah ya sauka so a cikin jihar ku, ku tsaya ku noma, amma sai ku tashi ku tafi wani wuri nema, wasu na jan baro, wasu na daku. Ya ce da za su dawo gida su noma irin abubuwan da ake noma haka, kamar auduga, ya ce duniya ko ina ana buƙatar auduga, kamar shinkafa, ya ce shinkafa duk Najeriya ko ina ana buƙatar ta.
Yadda ya kawo abubuwa waɗanda dole rayuwa ba ta yi sai da su. Ya ce ko ina ana buƙatar su, ya ce da za su dawo nan su noma, in ta sai suwa ta su kai kudu ɗin su saida, za su yi abin neman su za ya fi albarka, kuma za su yi samun riba. Yau ma Nura, noma ba wai don ka sai suwa ba, duk da ka yi don ka ci kai da iyalinka, ai daɗi ne.
Haka ne. Shi yasa kaga tun zamanin su Sardauna ba su da kiran da ya wuce cewa noma. Tun zamanin su Sardauna babban kiran su ga al'umma noma.
Gaskiya.
Saboda noma na ɗaya daga cikin ababe waɗanda suke zama tushe na arziki.
Ai idan ka duba ma Nura, tun ga man hetur an ka ce lokacin ba wani man hetur, noma na an ka bunƙasa da shi aka samu kuɗi aka gina ƙasa, har an ka gino man hetur da shi. Wanga man hetur ma daga baya na.
Don haka kaga yanzu ya rage gare mu.
To, ma Nura, ni ma ina ganin tahowa nika in shiga noman nan. Tunda dai abubuwan sun yi sauƙi gaskiya, ana samun tallahi ga ire-iren su Alu. Mu ma an ka hidda fom ba sai mu ruga.
Uwar gida. Ke, shin wai zazahen ga bai ba?
A'a, yi hankuri mai gida, ya yi kusa.
Don Allah, don Annabi kina ki kawo min zazahen, in dai kina son in ci shi dai in tayi cikin lalura ga cikin sauƙi.
Yi hankuri mai gida, ka gani gashi nan wallahi ya yi kusa. Yi hankuri, yanzu ana jissuwa sai a kawo maka.
Kin san mai girma SA? Ƙarfe 9:30 wallahi ya ce in isko shi.
Na sani.
Kin bai kamata ba, ya kamata a ce ƙarfe 9:30 na yi ina isko ni bakin ofis ɗin nan nashi.
To mai gida, yi hankuri dai, ai yanzu in Allah ya so ina jishe shi.
Ke?
Eh?
Ke, wallahi ni ban tsaya jira. Ban iya tsaya jiran zazahen ga wallahi, tun na gane ya ƙi ci ya ƙi ƙariya. Diba na fa, ƙarfe 9 da minti 15 fa.
A'a, yi hankuri mai gida dai, wallahi ban ji daɗi ba a ce za ka tahiya baka ci zazahen ga ba.
Allah ya ce in isko shi ƙarfe 9:30, yanzu ga 9 da minti 15.
Gaskiya na kuma.
So kike in ɓata alƙawarin na ɗauka?
To shi kenan, babu komi, sai a aje maka har ka dawo.
Ni dai an ƙare. A ke da na manta. Don Allah ɗauko min 2000 cikin kuɗin nan.
To shi ke.
Awo, ɗauko min 2000 ki gani. Haba, ji wani Allah yanzu ƙarfe nawa don Allah.
Ai, zazahen ga ka matsala gashi.
Yawwa. Ke san kuɗi yan kira ne.
To a 2000 ka ce kuma su an ka ɗauko maka.
Tabbas suna sun cika.
To.
Ta. To don Allah a ci gaba da addu'an nan da
Allah.
Magaji, game da maganar hedimasta makaranta, har yanzu ban mu ga hedimasta ba.
Allah ya taimake ka shi baka yawan rai. Hedimasta fa ka san har yanzu Allah bai kai ƙarshen jaraba nan tashi ba. Har yanzu ƙawahun nan na nashi adda matsalan nan.
Allah ya sauwaƙe.
To amin.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
To waziri, game da maganar noma Karkarar ku, a'a, ana nan maza na ta birne daɗa.
Allah shi taimake ka. To, Allah shi taimake ka, maganar noma muna nan muna ta bizne. Amma ranka ya daɗe akwai matsala saboda gaskiya gaskiya bana akwai matsalar ruwa. Sai dai mu roƙi Allah shi kawo mana sauƙi, shi kawo mana ruwa masu albarka.
Amin.
Gaskiya bana muna cikin yanayin ruwa.
Game da maganar tsaro magaji, a'a, karkara take can wajen ku magaji.
To Allah ya taimake ka ya baka yawan rai. Ai in Allah ya so ya yarda hita muka mu yi noma ba tare da wani tashi hankali ba ko wani hirgici ba, saboda yanzu haka gwamnati na nan ta yi iya shirinta na ganin cewa ta samar mana ƙwaƙƙwaran tsaro a cikin jihar ga tamu.
Allah ya taimake mu.
To amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Waziri, to game da maganar taki daɗa, kuna nan an samu ku hannu karkara ko ƙaƙa?
Allah shi taimake ka, ni dai maganar taki nan dai karkara tamu ba taki ba labari, dan har yanzu ko ɗan marahan taki ba mun gani ba. Rabon mu da muga taki wa ga karkara tamu tun lokacin mai girma gwamna, sanata, wato Alu kenan wanda sadda shi na gwamna. To yanzu dai yanzu gaskiya ranka ya daɗe ba taki ba labarin shi. Ɗan marahan taki ban gani ba wannan karkara.
Haba, haba, kono waziri. A'a, ka kawai ga magana ka ce kai marabin ku da ganin taki wai tun lokacin mai girma sanata Aliyu Wamakko. Yanzu ga gwamnati nan na ba da abubuwa kala-kala, sannan ga taki nan ƙauye da birni ko ina an raba, haka cewa ku ba ku ganin taki ba. Haba waziri, ka san abin da haka faɗi ba.
To magaji, abin da ka gani shi za ka amfani da shi. Magaji, ni dai taki ban gane shi ba.
Rabina da taki nan karkara tun lokacin sanata yana gwamna, gwamnan jihar Sokoto.
Yanzu duk irin ƙoƙarin ga da gwamnati ka yi na raba takin ga da sauran abubuwa, ka ce kai ko kwano ba ka gani ba.
Magaji, ka bi magana gwamnati, abubuwa tana rabo, ni ba sai na gani ƙasa ta ba ko kuma gidana sannan in ce gwamnati ta raba. Ni dai ba a kamin ba. Sannan sai in na gani sannan zan ce wa an bani.
To ga abubuwa nan cikin gari waɗanda gwamnati na raba, duk ga su nan an ba mutane, kai kaka ca ba gani ba.
Magaji, in tambaye ka, abubuwa da gwamnati rage da mi da mi na gwamnati raba? Mina na gwamnati raba?
Abubuwa da dama ga su nan.
Abubuwa da dama tun da an raba, ni ba a ba su da amfani gare ni.
Ha? Duk abubuwa ga su nan an yi cikin jiha ga kana ganin su, ga su nan bayan taki na ci gaba an kawo, gwamnati ta ƙirƙiro ta kawo har waɗanda babu, amma ka ce kai ba ga taki ba.
To lalle ni dai ko ni ban ga ko ɗa ba. Sai lokacin, tun lokacin mai girma Alu sanata, lokacin da shina gwamna, tun lokacin ban koma ganin taki ba.
To, ranka ya daɗe, ka san ita gwamnati yadda take. Akwai 'yan rijiya na bai guga na riƙewa. Waɗanda ko da gwamnati ta yi su daga ciki suna ɗan wani abu can wanda na yake na rashin gaskiya, amma gwamnati kam irin wanga ƙoƙari da take muna ai ba ɗan ƙarami na ba. Babu abin da muka fi ɗaya gwamnati wanda dai gwargwado ba ta yi muna shi.
To ni kan komi ban gani ba. Ban mu da mu ga taki na tun lokacin mai girma gwamna sanata Alu shina mulki. Lokacin nan nan gidana aka kawo shi, nan talakawa ka tahowa, kowa ana rarrabo ne ana bamu ɗaki ɗaki nika biyar su.
To, ka san abubuwa in an ka ce abu na na gwamnati ka yi ne, ka ga ba dole na ƙila kai ko da an yi gaskiya can bai ta kawo gare ka. Ƙila akwai wasu waɗanda za su wata handama da babakere, amma ai ko gwamnati na ƙoƙarin ta, Allah ya taimake ka.
Lalle ni ma dai rabina da taki kan. Rabina da yan ga taki wan karkara tun lokacin Alu. Tun sadda Alu yana gwamnan jihar Sokoto.
Abin ga da an kai gashi wurin su abin ga wurin abin ga gashi ko ne abin ga.
Komi magaji, mai girma sanata Alu Wamakko an ce ya aiko takarda gobe ƙarfe 8.
Allah ya taimake ka.
Ina jiran ku wurin ga ku taho maza maza. Wata takarda ta taho daga birni. An ce mai girma sanata Alu Magatakarda ya kawo ta. Don haka gobe ina buƙatar ganin ku nan ƙarfe 8.
Assalamu alaikum. Kuma Nura.
Amin wa alaika salam.
An wuni lafiya, ya gida?
To lafiya lau.
Kai dai ma Nura kana jin daɗin ka keɓewar ka gehe kana huta.
Wallahi posting ɗin mutumina ne nake dubawa.
Wanne, Sadauki kenan ko?
Eh wallahi.
Ya ake ciki, mi Allah bari?
To abubuwan da Sadaukin ne ya zo da su yau, Muktar, suna neman su saɓa hankalin mai hankali.
Asha asha. Mi ya taho da shi?
Eh to wai wani ne yake talla, ni ga yana posting ɗi ne, wai suna ne shi MD Shugaba. To abubuwan da yake faɗin MD Shugaba ɗin ne yana aiwatarwa gidan Alu, ni sam ban yarda da su ba.
Kamar mi kenan ma Nura?
Eh to wai yana nuni ne da cewa MD Shugaba ɗin yana zagayen asibitoci, yana duba marasa lafiya waɗanda ba su da ƙarfi sai ya ba su kuɗin magani. Sannan yana shiga angunan talaka yana duba yara waɗanda sun kai mizanin irin a sa su makaranta, uwayensu ba su da hali, sai ya yi musu yunifom ya kai su makaranta. Sannan yana zagayawa irin kasan ɓannan ruwan ga da aka yi bana.
Ok, gaskiya ne.
Yana zagayawa sai ya ɗora irin in ya ga gina ta faɗi sai ya gyara ma mutum ita. To ni kaga san wa'annan abubuwan ban gamsu da su ba. Dalili ina yake samun kuɗin da yake aiwatar da waɗannan irin abubuwa nashi?
To amma ma Nura, baka tunanin cewa Alu shi ke ɗaukar nauyi, ille dai shi wakili ne kawai?
Ni ma Muktar abubuwan ga ban ma yarda da su. Dan ni tunani na ire-iren mutanen ga ne 'yan bibiya Alu don ɗaya su yi suna, ko baka gane ba?
To komi yana iya faruwa dai, amma dai ko menene tunda dai ana tare ai zaka ji gaskiyar lamari wata rana.
Lalle insha Komai nisan jifa ai ƙasa ta yo.
Allah dai ya sauwaƙa.
Komi ma an wani ta ya bayyana ta zai yi.
Gaskiya haka ne.
Kai. Allah sarki. Yawwa.
Mai gida?
Ka hito?
A'a. Gyare gyare ya kai. Allah sarki, uwar gida.
Mai gida kenan.
Ah, wallahi.
Wanga irin wanka haka?
Shin to in ban yi wanka ba, ni baki sha'awa, to wa zan wa?
A'a, mai gida. Ka kai min daɗin baki. Eh? Na wanke ki ka an goge ke lahiya lau. Ga su ka ɗauko su da gugar su kasa, Allah shi agaje ni in ba wurin yi min kishiya kai ba.
Ai tsaya in faɗa miki. Hausawa sun ce takalmin kaza mutu ka raba.
Allah ya sa ba daɗin baki na ka kai min ba. Ina nan zaune cikin gida ka tashi ka hita ka ɗo wanga irin wanka ka kawo mini amarya. Ka san ba hankuri garan ba. Kishi gare ni matuƙa, ka kawo ta gidan ga mai ta ɗan neman bala'i, makwabta na jin mu. Sannan ni ban iya zama da kishiya, ban iya zama da kowa gidan ga in ba kai ba.
In dan wannan ki kwantar da hankalinki. Sannan wata magana ba zan faɗa miki sai na dawo. Kuma na miki alƙawari zan biya masallacin Shehu.
To Allah ya sa. Kuma ni kullun ce min kaka zaka bani labari, baka faɗa min komi ba, gashi yanzu ka shiga ɗaka ka ɗauko wanka ka hito. Baka ce min komi ba har yau.
To wagga hita da ki ga na yi. Ai da ganin wagga hita ke san hita gidan manya ta.
To shi yasa kenan kace dai in bari akwai magana.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma gashi har yau baka faɗa min abin da ake ciki ba.
Wallahi wurin biɗan alheri ne ga Allah. Wurin manya ne wannan sauran ɗumi. Sai in na dawo. Ayi mana addu'a.
To Allah ya tsare.
Amin, amin.
Gaskiya dai mai gida yau ka burge ni.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah shi kare mini kai, shi kai ka lahiya, shi bashe ka lahiya.
A saƙo na nan tahe ga mai girma sanata.
To Allah shi taimake ka shi baka yawan rai. Ka san abu shi an ka ce an taho da shi na harkar magani dai da sauransu, bincike ho ake akai ne. Mu nan masarauta muke, mu ba mu da alaka da wani ɗan siyasa. Batun a taho a gwada mana siyasa nan masarauta ta daban, kuma wurin 'yan siyasa daban. A taho a ka abubuwan ga ba a yi dogon bincike gare su ba. Eh? Ko mi ha gani?
Da mu yanzu mun shigo cikin gidan Alu tsamo tsamo, da mu za a dama gidan Alu.
Wasu ni ga sun yo posting ɗin shekaran jiya, kwana biyu da suka wuce.
Kai, gaskiya da mun ji daɗi ma Nura, saboda da mun huta da sayan data, maimakon ka sai datan naira 1000 ba ta kai ma sayi. Iya kaka ka kunna TV kaka kamo Alu TV.
Yanzu dai in na fahimce ka, abin da kaka nuhi wuri gashi, ni yanzu ka hi ni sanin komi na dangane da Alu da shi da gida nai duk. To in ba shi kaka nuhi ba mai gida, a nika yi maka hanya in baka shawarwari na ƙwarai, har in maka jagoranci, amma wai yau ka buɗe bakinka muna zaune gida gashi, wai ka faɗa min ka hi ni sanin komi na shi.
Gaskiya wallahi dai wagga hasada dai taka ta wuce wuri. Gaskiya.
Yanzu ashe kai dama headmaster mutumin banza hake. Ni za ka dibi ka ce min hasada, ranka ya daɗe gaban ka kana ji shi ce hasada ni kai, kai za ka ce min ina hasada, wato mutumin banza hake ashe dama ko.